Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na sharhin labarai. Sai a gyara zama don jin sharhin labaran namu na wannan lokaci tare da Maman Basma.
Yanzu dan Allah 'yan uwa, wannan wace irin ƙasa muke ciki? Wani irin al'umma ne muke rayuwa? Mace ga a cikin gida da rana ba da daddare ba, a kashe ta, a kashe mata 'ya'ya guda shida rigis. Ba wannan wace irin masifa ce? Wannan wace irin masifa ce? A tsakiyar mutane a cikin gari. Shikenan an gama da babunsu. Yanzu wannan mijin wani irin masifa zai ji? Wace irin masifa aka sa shi a ciki? Gaba ɗaya an kashe mai goban shi. 'Ya'ya shida da mace su bakwai. Kuma abin da zai baka mamaki, yanzu da za a kamo su shikenan sun kashe banza. Ba a taɓa kashe su dan sun kashe waɗannan mutum shidan ba. Wannan ita ce dimokuraɗiyya, 'yan uwa, ku tashi daga bacci. Ita ce dimokuraɗiyyar da ake karewa. Ita ce dimokuraɗiyyar, shine constitution ɗin. Shine shari'ar musuluncin da ake gudu irin na Iran, ita ce abin da Allah ya ce. To an ƙi yin hukunci da hukuncin Allah, ana mana hukunci da hukuncin shaiɗan, wanda wani Bayahude ɗan iska gaja mai bautar rana, ko kuma in ce muku mai ba Allah ya zauna ya tsara ya rubuta, akan ta muke rayuwa, wanda bai yarda da Allah ba, shi ya hukunta mana doka muke yi, dokar da ba Allah a ciki. Muna Najeriya mu miliyan 200, muna miliyan 250 ko da 30. Aƙalla ba a ƙasar ba miliyan 225 ko da 29 dukkanmu daga addinin Kirista sai Musulmi mun yarda da Allah, kowa yana da littafin shi. Ɗan kaɗan ne suke addinin gargajiya. Su ma masu addinin gargajiya suna da tasu dokar ai abautar da suka yarda da shi na dodon su. A kira su su faɗi mai dodon nasu ya ce mana ai musu hukunci da shi. Aikin banza kawai. An raina wa mutane hankali. An zauna an yi wa mutane saɓata juyata. A ce in wannan bai kyauta ba a ƙara kama maka wannan ɗan siyasan, kai kuma ruhu ka ɗauka shi ma nagari ne. Menene abin yaƙan mu? Shine constitution ɗin ƙasar mu, littafin constitution ɗin mu ba mu yarda da shi ba. Me da kake gudun addinin naka ne a maka doka da shi? Eh? A matsayinka na yankinka ya zama kowace kotu tana amfani da littafi guda biyu ne mana, ga na musulunci ga na Christianity. Me a ciki? Kai da an kamo ka waye kai? Musulmi ne kai, kawai sai a kai ka kotun da take ta musulunci ce. Me Qur'ani ya ce a kanka? Ka aikata kaza, me Qur'ani ya ce? Sai a yi maka hukunci. Ha, wani abu mai sauƙi. Da duk wannan gurin ba a zo irin wannan ba. Da ba a zo an kashe, me yake kawo ake ta kisan ne? Saboda wa ka taba gani ya je ya yi wannan kisan? Mutum ne wannan yarinyan Haniya take ko bai bai wa yarinyar nan wata kyakkyawar yarinya da suka je yaro ya ɗauke ta ya kashe ta ya binne ta. Har yanzu ka ji an ɗauki hukunci akan shi? Maryam Saddana ta kashe mijinta, me aka yi mata? Karke ma ci aka shugaban kasa ya ba da belinta. Ya ce ta fita, sai da aka ta surutu sannan aka ce an yi bida baya. Kuma shi ma surutun mutane ne, ba wai dan Allah ba ne. Shi mijin nata fa musulmi ne, ita musulma ce. Ka gani? Kirista ya kashe mutum, shi ma akwai doka a Bible din shi ai. Sai a duba a ga me Bible ya ce idan Kirista ya kashe Kirista. Ya kamata mu tashi daga bacci 'yan Najeriya. Duk abin da kake gani ane wani kana jin daɗi zai zo kanka. Duk abin da kaga an yi wa wani ka yi shiru saboda bai shafe ka ba, za ka farka ka ganka a ciki. In dai wannan ƙasa ta ci gaba tafiya a haka. Farkon abin nan fa Maiduguri muka fara ganin ta'adi a Najeriya. Tun bayan kisan da aka yi wa 'yan Shi'a, aka dinga munna da sakarci saboda mutane sun zama dabbobi. Dabbobin ma na daina faɗan kowace dabba saboda yanzu ya kamata a dinga cire irin wannan dabbar masoya ahal baiti. Akwai su da irin su tantabara, ya kamata a dinga cire su, dabbobi ne wanda suke da insaniya, irin su aladu. Dan ba wani mai hankali da zai kalli ta asar Zariya ya ce ya ji daɗin ta. To sai gashi mutum yanzu in an kashe mutum 1000 a Zariya kana munna, mutum 1000 nawa aka kashe a Borno? Wallahi talla an kashe mutum ya fi miliyan a Borno. Ya fi miliyan 1 jinin da aka zubar, mutanen da aka kashe tsakanin sojoji da civilian ya fi miliyan 1 a Borno. Me za ka ce? Duk lokacin da mai ɓanna ya ɓanna, in ma ka tare da kai da wanda aka yi ɓannan ku taka mai birki ku hana abin. In ka zauna ka daka ta wannan karin maganar gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa naka wutar, idan wutar ta zo ba zai kasu ba. Maganin da ka gani isa wuri ka ɗauko ruwan ka kashe ka haɗu da shi, ko da za ka ji ciwo a jikinka garin kashe mai wutar za ka tsira. Muna wani irin shiru, shirin da ba shi da fa'idar komai, babu abin da muka sani a zukatanmu sai hasada da baƙin ciki. Sai hasada da baƙin ciki shikenan abin da yake damu yake gabanmu. Sai aƙida. Ba masifar da ta kai mana ita. Duk wani rububin da ake a duniya zaka samu masu magana aƙida ita kadai ita ce a gabansu, ita suke yi wa.
Duk kiran da kake yi mutane su gane su da hayyacin su, a'a, su ita ce damuwarsu. In dai abin da ya zo bai taɓa kansu ba, a komai ma sai sun kalla. Yanzu da za a ce iyayen mijin nata ɗan ɗariƙa ne ko ita ƴar ɗariƙa ce, sai ɗan izala ya ji daɗi. Ko kuma a'a, da za a ji an ce ai mijin nata ɗan izala ne, ita ma ƴar izala ce, sai ɗan ɗariƙa ko wani abu ya ji ya ga bai shafe shi ba. Wannan wace irin rayuwa muke ciki? Wannan wace irin rayuwa muke ciki? Ana zama da kafiri, kai ana zaka wanda yake makocin da ya zo kusa da kai, idan mara addini ne bai da Allah ba, ya zaka yi da shi? Eh, aikinka ne sai ka sa shi dole ya ba Allah? Wa ya sa ka? Kamata mu tashi daga bacci 'yan arewacin Najeriya. Kullum ta'azzarar ɓannan nan kusowa take kusa da mu. Kullum musifa ƙaruwa take yi fiye da yadda kake tunani. Kullum al'amarin nan ƙara juyawa yake yi. Kullum ƙara juya yake. Rai yana zama ba komai ba a arewacin Najeriya. Kullum rai yana zama kamar gyaɗa, ba shi da bambanci da gyaɗa. Haka ake mai da rai. Ku kalli yadda ake koran mutane. Tun yaushe muka gaya muku hikimar su. Duk wani magana akan za su kakuri 'yan ta'adda ƙarya ne. Burin su yadda kuka ga bidiyon da muka kawo muku ana ta fita ana kwashe kaya, shikenan abin da suke so. Ai ta fita. Ba wani abu da suke so sama da wannan. Ai ta fita daga garuruwa ana ba su guri. Shine kawai hikimar, ba wani abu ba. Muna zaune akan gwal. Tunda wannan baturiyar ta ce bata taba ganin mahaukata irin mutanen Zamfara ba, shikenan na salama. Ta ce duk duniya babu wanda yake noma yake shuka masara akan gwal sai a Maiduguri, sai a Zamfara. Ana shuka masara akan gwal. Ta ina? Ba su da kwanciyar hankali. Duk duniyar Europe hankalin su yana kan Afirka. Duk wani abin da Trump yake yi, suna son su zo su taba, suna tsoron kar abin ya tsanani a kore su gaba ɗaya. China da Rasha da irin su sanadin da za su kore su. Shine ana yi ana lallabawa ake sa hikima a ciki, ba wani abu ba ne. Saboda ƙarfin da wannan BRICS ɗin take karawa. Amma cikakken nasarar su, burin su su kore mu, mu ba su guri. Babu wani abu da suke nema, shine kawai mu ba su guri su kore mu. To su ma ga sanan 'yan ta'addan cikin gari suna kalan nasu ta'addanci. Abin takaici, kamar yadda na faɗan, an kama su ma shikenan an kama banza, ba wani abu da za a yi musu. Wallahi tala akwai matsala. Wannan constitution ɗin na ƙasar mu ba za ku gane ba. Duk inda za ku tafi ku gama kukan ku, ku gama menene, ku gama komai, wallahi zaman lafiyar mu shine mu gyara constitution ɗin mu, mu sa addini da al'adar mu a ciki. Kirista a yi mai hukunci akan abin da al'adar shi da addinin shi ya ce, musulmi a yi mai hukunci akan al'adar shi da addinin shi, kamar yadda sauran ƙasashe suke yi. China suna doka ne akan al'adarsu da addininsu. Ka je ka gani, su ne duk abin da kai, ba ruwansu da wani constitution ɗin America. Za su sun gina constitution ɗin ne akan yaya tsarin rayuwarsu take, yaya environment ɗinsu yake. Suna rayuwa ne akan yadda tsarin zamantakewarsu yake, akan shi suke hukunci. In kai kaza kaza za a yi maka, in kai kaza ga laifinka. Suna da kotun su ta gargajiya. In laifinka kaza ne, to kotun gargajiya za a kai ka. Idan laifinka kaza ne, za a kai ka kotu ne wanda ta shafi haka. In ka je Rasha, suna da constitution ɗinsu wanda yake zamantakewa da al'adarsu a matsayinsu na tura na tintini, ba ruwansu da wani constitution ɗin America. Abu kaza kawai kashe kaza, kuma kashe kan za a yi, ba siyasa a ciki, hukuncin ka kaza. Amma a Najeriya babu wani wanda ake kashewa. Dubu in mutum 1000 ka kashe, ka kashe ga prison, ka ci banza. Duk abin da ka kashe a Najeriya, kashe ga prison ka tsira. Shi yasa kashe kashe ke ta karuwa, saboda constitution ɗin America ne, saboda interest ɗin siyasa shine kuma aka ɗauko aka jona mana. Wai banda iskanci da raini da wulakanci, a je a ɗauko constitution ɗin mutanen da basu mafi yawansu da suke jagorancin ƙasa ba su yarda da Allah ba, ba su da al'ada, ba su da addini, ba su da komai. American nan fa, ku je ku bincika ku ji asalinta. Indian daji ne fa 'yan ƙasar, su kansu Indian dajin ba sa ƙasar. Gari ne fa baƙo ka zo na haɗu, ba shi da, babu wanda zai ce maka yana da kaka na 100 a cikin garin nan, babu shi. Su dattijan na irin Trump, su kansu iyayensu America nan zuwan da suka yi. Ba su da al'ada, ba su da komai, haka suke rayuwa. A je a ɗauko constitution ɗinsu aka mana ƙasar mu. Haba da Allah. Wani abun ba kamar ba mu san akwai matsala fa. Masu ilimin mu sun yi shiru saboda biyan buƙatar su. Kowa ya shiru yana murna saboda zai samu kuɗi. Ya za mu zauna lafiya kuwa? Allah ya kyauta kawai. Allah ya rufa asiri.
Ni Nuruddin Rabi'u Kwankwaso nake cewa mu huta lafiya daga nan Nurul Haq News, hasken gaskiya.